Farko akwai tafiya ta musamman da aka kira mu, wato wajen mai martaba Sarkin Katsina, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Sarki da kanshi shi ya mangara wannan karan.
Gaskiya ne.
Na farko ya yi kira ga dukkan al'ummar ƙasa, mu ma muna isar da saƙo. Ya ce a rungumi zaman lafiya. Ta hanyar zaman lafiya ne ake samun kowace irin nasara.
Gaskiya ne.
Kenan kaga kan aikin da nake kenan. Peace ambassador.
Ƙwarai Gaskiya ne.
Aikin wanzar da zaman lafiya. Domin an kira mu tare da 'yan ƙungiyar Izala gabaki ɗaya. Kuma ya ce kowa da kowa nashi ne, kowa ya je ya yi abin da ya fahimta. Ya ce shi da musulmi da kirista da ɗan kowace ƙungiya, ya ce shi uba ne na kowa.
Gaskiya ne.
Kuma mangarar da mai martaba sarki ya yi, ya ce nan masallaci na ne masallacin sarki. Ya ce aka zo aka ce ba abin nan masallacin sallah wai saboda ana karanta salatul fati. Sai ya ce a'a. Sai mai martaba sarki ya yi wata magana mai mahimmanci wanda kowa ya tsaya ya saurari magana. Ya ce shin wai yanzu shi salatul fati, ya ce ba sai an sallame sallah ake cewa to a karanta fatiha da salatul fati ba? Ya ce sai an sallame sallah ko? Ya ce to in dai sallah ce, ce ko kokon giya ne nan gehe guda, sadda ka ce assalamu alaikum, ai ta sallah ka kammala ta.
Ƙwarai ko.
Da za ka ɗauki giya ba wai salatul fati ba ka sha, ya ce ai giyan nan zunubin ta daban, shi kuma wannan sallah ladata daban.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga mai martaba sarki ya faɗi abin da kullum muke faɗi cewa a bi ko ina sallah, sallah kanka kake yi mawa, ba wani zai anshi sallah kai kai ma Allah ba.
Haka yake.
Saboda haka wannan rarrabe rarraben masallacin, wallahi da ana yin sarkin Najeriya, ni ta zai mai martaba Sarkin Katsina a naɗa shi sarkin Najeriya.
Gaskiya ne.
Da ana sarkin Najeriya bayan shugaban ƙasa a ce akwai kuma sarki na Najeriya, to ba wanda ya dace da wannan matsayi sai mai martaba Sarkin Katsina.
Gaskiya ne.
Saboda yayi mangala, ya ɗauko cazbi, ya ce kaga cazbi, ga cazbi hannunsa, ya ce wannan cazbin ba abin da nake da shi sai la ilaha illallah, amma shi ma aka zo aka ce man haram ne. Ya ce to na zai yadda da wannan. Ya ce kuma duk ƙungiyar nan, ya ce cikin Ƙur'ani Allah ya yi magana wata ƙungiya ne, ya kawo ma sunan Izala da sauran ƙungiyoyi, ya ce akwai inda Allah ya faɗa ya ce a yi? Ya ce duk ba ƙirƙira ba ce ta mutane.
Ƙwarai ko.
Ya ce to a je a zanna lafiya. To saboda haka ni ma ya haya masa suka ambasadan zaman lafiya, ina maimaita muku maganan mai martaba Sarkin Katsina, duk inda kuke al'ummar muku zama masu son zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Duk abin da mutum zai zo ya muku na takala na neman fitina, kakku yadda ku biye mashi.
Gaskiya ne.
Akwai yanci na addini cewa kowa ya yi abin da ya gane, kai ya tsokana, kai ya ja faɗa, kai ya nemi fitina. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saƙo ne daga mai martaba Sarkin Katsina. Da yake mu Katsina Allah ya mana arziki gaskiya ta kowane ɓangare, ɓangaren hukuma Allah ya azurta mu da waɗanda suka iya jagoranci. Na farko tun daga nan mu ɗauka mu Dutsen Ma inda muke, hakimi ba nuna bambanci wa kowa, dukkan al'umma na shi ne.
Gaskiya ne.
Kuma dama haka ake son jagora. Haka ciyaman ɗin yanzu, haka na local government, duk wanda ya je wurin shi zai rungume shi. Haka kuma mu je can cikin birni, in ka je wajen mai girma gwamna, haka kuma in ka zo wajen sarki wanda ya yi mangara wannan karin, shi da kanshi ya ce to yau ni zan yi sussuka. Haka mai martaba sarki ce ni ya ce yau ni zan yi sussuka, kuma ya sussuka, ya gaya wa kowa gaskiya. Haka ya faɗa da bakin shi, ya ce ni zan yi sussuka yau, kuma ya yi sussuka, ya gaya ma kowa gaskiya. Saboda haka zaman lafiya kowa, ya ce wa'azin kafirta mutane ce na hana shi.
Gaskiya ne.
Ka zo ka ta kafir jama'a, kowa ka ce kafiri ne, abinda kullum muke kira kuma kenan, cewa addinin nan ba naka ba ne, baka da ikon kafirtawa.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane. Saboda haka bayanin da mai martaba sarki yake nan, kuma dukkan al'umma su rungumi wannan abun hannu biyu, domin ba wani arziki da ake samu face sai in ana zanne lafiya. Idan kana zanne lafiya komi ne yake shigowa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Wannan shine kaɗan daga abin da shi mai martaba sarki ya jawo hankalinmu a kan shi.
Allah ya saka mashi da alkhairi.
Allah kuma ya saka mashi Alaramma. Kuma ina jajanta ma wani bawan Allah wanda ya tsallako jan layi.
Madalla.
Ina mashi jaje, ban ji daɗi ba sam sam, saboda irin yadda muke ganin shi da mutunci da kima, bai hoya shiga tsalle-tsalle irin wannan ba. To amma aka ce tsautsai in ya wuni baya kwana. Sai tsautsai sa kuma ya tsallako jan layi. Ka san su masu kare sunna sun halatta su su ci mutuncin wani, amma shi kuma ya haramun ne ya dan mai da raddi ko yaya.
Haka ne.
Eh?
Saboda son kai.
Saboda son kai, kamar ni yanzu ya haya masu suka. Ban san iya a ce man tatsi ne ba, a ce man Kala Ƙato, a ce zindiki, a ce kafiri.
Ƙwarai ko.
Yanzu duk sunan da ka rubuta, tatsi ne ko Kala Ƙato ko zindiki ko mai da ka rubuta a intanet, sunana za a gani tsaye a rubuta min, ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Duk inda ka diba a intanet wannan kalmomin ne, zindiki, kafuri. Amma wai daidai da rana ɗaya wannan bawan Allah bai taɓa masa nasiha ya ce ku daina ce mai haka nan ba. Wai sai ya tuno aya cewa bisa lismul fusuqu ba'da iman, wai tir da sunan zalunci bayan imani. Me yasa yana ka da aya ca akai ba'dal iman? Yanzu duk wanda ya kalli wanda ya bi Qur'ani, dalilin bin Qur'ani sai ya ce kai kafiri ne, dan Allah mai imani ne? To ai mai imani aka ce makar a sa mai suna ko ba ne lakabi. To yanzu wanda zai zo ya kalli mahaddacin Qur'ani ya ce kafiri ne, arne ne, zindiki ne, shine zaka ce ma mai imani?
To.
Yana da kyau ka ida aya kuma ka fahimce ta. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Kenan ba daidai ba ne. Yana da kyau yanzu ga Shehu Dahiru Usman Bauchi, shekara nawa suna ce mashi ra'asul da Allah, daidai da rana ɗaya aka yi bawan Allah baka taɓa yi mashi nasiha ba. Sannan kuma ga yaro matashi da ke kallon shi ya ce mashi mai sa alkyabba ba guga. Amma da yake malaman ƙungiyar ka ne nan ba su yi laifi ba kwata-kwata. Wato ku ya halatta ku ci mutuncin kowa, amma shi wanda aka ci mutuncin shi kuma ko ɗanawa ta rana ɗaya in yayi, to ran nan kuma kowane ayoyi gaba ɗaya sun dawo makan shi.
Haka ne.
Eh?
Ƙwarai ko.
To tsallako jallai yanzu kamar yanzu shi wannan ɗan daudin malamai, ina tabbatar maka na yi imani da Allah da a ce masu ƙarya suna ne suka gaya man wannan abun, komi suka faɗi a kaina, to wannan shi ya riga ya halatta.
Gaskiya ne.
Ai shi ka san ɗan daudin malamai abin da ya faru shine, ni ina da ka'ida, in baka tsallako jallayi ba, wallahi ba wata rana kwara ɗaya ranar da zan mangare ka.
Gaskiya ne.
Sai in ka tsallako jallayi. Yanzu lokacin da ka je Makka kake ma Matawalle maula daga Makka, ana hasko ka bidiyo kana cewa Allah ya kaza, Allah ya Matawalle kaza. Yanzu a wannan lokacin kana tsammanin ban gani ba ne? Me hana in mangare ka? Saboda baka tsallako jallayi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu kwanan nan da ka je Jos kai maula, ga bidiyon ka yana ta yawa, ka je ka maula, ka zanna kana ta maula tahiyayya kai daga nan har Jos, kuma aka yi maka bidiyo. Yanzu Allah ka ji na yi wannan magana? Saboda me? Saboda baka tsallako jallayi ba ai. Yanzu duk alkhairin da Allah ya tanada aljanna, kai a duniya ba abin da kake sha'awa in ka shiga aljanna ka sha sai wuyi wuyi, kai to ka faɗi ma jama'a cikin duniya. Yanzu tun da kai wannan abin ka ji an yi maka magana?
Haka yace.
Eh? Duk wani abin da Allah ya tanada, yayi maganan madara, yayi maganan yan mata aljanna, yayi magana komai, yace shi wallahi duk duniya in ya je aljanna ba abin da yake so Allah ba shi sai wuyi wuyi.
Ƙwarai ko.
Yace ko yan ma wani ba zai yi ba in dai ya riga ya shiga aljanna aka ba shi wuyi wuyi.
Ya faɗi wannan Ya faɗi.
Shi dan Dauda malamai ko bai faɗi ba?
Tabbas ya faɗi.
To yanzu tambayar da zan yi don Allah, duk wannan abubuwan kana tsammanin ba a gani ba? Baka tsallako jallayi ba ne. Kuma wallahi na ji maka ciwo da ka tsallako jallayi, dan ina ganin mutuncinka da kima sosai wallahi. To ni ina da ka'ida, duk wanda bai tsallako jallayi ba wallahi ban mangare shi.
Gaskiya ne.
Duk abin da zai ci gaba da yi ta yi, saboda ni ma ina nan ina da wata abin da nake fahimtar ka, ka yarda da lakum dinukum waliya din. Ai a baya ka yi dan mangare, amma da ya zama dan shafawa kai ka wuce, addu'a kai ka ce Allah ya shiryar da ni.
Ƙwarai ko, haka yace.
To ni kuma da naga ina riƙe da Alqur'ani, idan ban yi addu'a Allah ya shiryar da wani ba, ai ina ganin Qur'anin nan Allah ya gaya mana zalikal kitabu la raiba fihi. To wannan duk maganganun da kai, to da na lura dama kai dai baka irin wannan rashin mutuncin, kaga wucewa ne.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Dan daudin malamai.
Eh, dan daudin malamai, na ji ciwon da ya tsallako jallayi.
Ya yi maka yi.
Eh, saboda yana da mutunci da kima. Ban so mutum yana da mutunci da kima kuma ya ce ya riƙa zidda mutuncin shi. Ina fata an gane. Kuma abu biyu yasa yayi magana dan ba ku gane ba. Na farko, akwai malamin nan mai jan rawani wanda ya mangare ni kwanaki. Kwanan nan kuma ya zo mangara ta, ya zo karanta ayawa anzalna ilayka zikra ɗin nan, ya mata fata fata. Wannan na bisa hanyar Kaduna, wanda ya jan rawani.
Makwabcin shi.
To abin da ya sa yayi magana shi dan daudu malamai, saboda wannan din malamin shi ne wanda ya bata aya. Kaji ɗaya. Na biyu kuma, wallahi azim yana da sha'awar ya dan dana faɗin sunan nan shi ma, irin ya ce tunkuza ko wani abu, yana so ya ɗana. To ba zai haɗi haka nan daga ruwa sai kuka ba, sai ya gego, saboda ai in ya sha'awar fito yana yi, in ya sha'awar waƙa ma Yana yi.
Yana yi. Yana yi.
Ko ba ku sha gani ba?
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
To wannan sunan da kin wallahi yana sha'awar ya ɗana. To sai ya ga cewa kai ya ɗana haka nan a zo a riƙa cewa ai malaman ƙungiyar su ne. To sai ya sauri ya ɗan goya shi ma ya zo yana faɗi, ya ce tunkuza, ya ce komi.
Eh, ya faɗi.
To ni shawarar da zan yi shine, duk sadda za a yi nasiha a riƙa yin balansin. Yanzu kamar misali, da farko ka yi masa su ma nasiha cewa ku bace wa masa suka ta tsine, ku bace mai kalkata, ku bace mai zindigi, ku bace mai kaza. To ko da cikin hikima ne ka faɗi, ko ba da gaske kake yi ba, to in kai man nasiha ne ma sai ta shiga.
Ƙwarai ko.
Daga nan sai a gaya maka a ba da iman ne aka ce ai.
Gaskiya ne.
Amma ga aya na ce ma wa in aqabtum Fa aqibu bi misli ma uqibtum bi.
Fa aqibu.
Aka ce in aka mangare ka, in kana ga dama, kana da dama kai ma kai mangara.
Gaskiya ne.
Ko ba gane ba? Ita aya abin da take nufi, wa in aqabtum, In an mangare ku, fa aqibu bi misli ma uqibtum, kuma kuna yin kudan yi mangara.
Fa aqibu. Gare ko.
Ta aya abin da tace kenan ai. Muna fata Allah shi taimake mu.
Amin.
To Allah ramma.
Allah.